Bismillahir Rahmanir Rahim. Adnan da Adina, kashi na 17. Gabanta nake dukan uku uku, likewise shi ma saukar da idanun nata ta yi. Dan kallonsa yakan sa jikinta ya sanyi, shi kuwa idanu ya zuba mata ba ko kyaftawa, yau ce masa kyau. Haɗa rai ya ce mata, "All ears, ke nake jira." Ɗagowa ta yi ta dube shi, ta sha ajiye masa za ta yi ta yi gaba, but kuma babu yadda ta iya, girgiza kai kurum ta yi alama to. Kana a hankali ta fara masa bayani while he was busy staring at her pinky lips. Yadda take magana ne a hankali, unlike da masifa. Babu abin da ya fahimta don TV ya mai da ita. Bayan ta gama ta dube sa ne, he was still staring at her. Miƙewa ta da sauri, idanunta har cikowa ta yi. Ta ajiye komai ta fice da sauri. Kallo ya bita da shi cike da kuma mamakin kansa. Hannu ya sa cikin aljihu ya ciro ring nata a cikin wani box haɗe da kuma bracelet mai shegen kyau, don yau ne ya yi niyyar bata. Bayan wannan incident ɗin kuma sai third line da suke communicating. Idan kuma ya baki sai Azima da ke shiga da fice. Tsantsan kishi ne kawai yake cika Adina. Ba su sake haɗuwa ba sai da zai tafi mosque. Ita ma za ta sallah ne tare da Azima suka fito. Ita kuwa lokacin ta yi alwala, kallon su tare haushi ya cika ta, da sauri ta yi waje. He wish ya ga face nata, but bai samu chance din ba. Karfe 4 na maraice, time din ya gama komai yana kuma shirin tafiya, ya kiran Adina din third line. Office din ta shiga bayan kuma ya bata izini. They were all suited a lokacin kuma ba ta iya kallon sa ba. Yanzu zai yi niyan yanzu ta niyyar yi masa magana idan ko akwai chance, saboda tana ganin wani burden ne a kanta har sai ta fitar. Katse mata tunani yayi wajen mika mata envelope da yayi kallonsa kuma ta yi da mamaki. Kana ta amsa cikin hankali da kasaita yanda yake magana ne ce, "Today mark a month da fara service ɗinki a nan, so wannan it is 60,000 k your salary for the month." Yana kaiwa nan kuma ya rataya briefcase ɗin nashi cike da farin ciki da mamaki kuma rage kuɗin da bai yi ba, instead ma ƙara mata yi, ba kamar yadda suka yi da shi ba. Ta ce, "Thank you so much." Cike da jin daɗin murmushin da ya ga ta yi ne. Tot ya tsani a masa godiya, amma farin cikinta shi ya masa daɗi. Za ta yi magana, ficewa da sauri yana murmushinsa na gefe, don a tunaninsa magana kuɗin ce za ta yi masa. Ita ɗin ma bin bayansa ta yi da sauri don yi masa maganar da ta yi niyyar yi, har kuma suna cin karo da Ahalan da ya zo rufe ofis ɗin. Da sauri ta ce, "Oh, sorry." Ya ce, "Sis, wannan sauri haka, where to?" Tana tafiya tana tafiya tana ɗaukar jakanta tana cewa, "Don't have time, bro, see you, see you tomorrow." Adnan na ƙoƙarin buɗe motarsa kirar Venza fara tas. Adina ɗin ta ƙaraso tana haki ta ce masa, "Excuse me, sir." Duk da daman yayi niyyar mata lift, sai ya tsaya yana kallon ta yanda take fitar da numfashi, da alama ta haɗa da gudu ne. Indicating ta da yatsunta alamar kaɗan, sannan kuma ta ce mashi, "I will not take you much of your time. I have a very important thing to tell you." Rufe marfin motar ya jingina da shi, ya dube ta fuska ba yabo ba fallasa ya ce, I'm all eyes, okay, ears." Wani yawu ne gut ta haɗiye tare da kuma sauke nan nausa ajiyar zuciya. Shi ko ya zuba mata na mujiya. Rasa ta inda za ta fara ta shi ko kallon ta yake yi don ja abin da za ta faɗa masa ɗan. Har za ta fasa, sai kuma wani zuciya ya ce mata the earlier the better. Komai zai faru, ya kamata ta saukar da nauyin da ke kanta. Shi ko ya kafa mata idanu ne yana sauraron me za ta ce. Wani ya ta ƙara haɗiya tare da runtse idanunta ta ce, "Abin da zan faɗa maka, dan Allah kar ka yi min gurguwar fahimta, ka yi nazari sosai." Ɓata rai yayi ya ce, "Hey, don't waste my time. Stop running around the bush. Just go straight to the point." Shiru ta yi na sakan kana ta ce, "Akan fiancé ɗin Didi ne." Gyara tsayuwarsa ya cikin rashin fahimta ya ce, "Me ke game da shi?" Ta ce, "You may not believe what I'm about to tell you." "Go on," ya katse ta. Sake haɗe ya wutai ta soma bashi haushi da kuma ta soma bashi haushi da kwane-kwananta. Kallon ta raina masa ma hankali ya mata yasa ta yanke shawarar faɗa masa ba tare ma da wani tsoro ba. Ta ce, "I know him already. Kafin yanzu he is a monster. In fact, he is horrible, worse than you could imagine. I know him quite well." "Excuse me." Ya ɗaga mata hannu cikin rashin fahimta ya ce, "What are you trying to say? That my brother in-law is under seven You could have let me finish. Ta katse shi. He is worse than you might thought. Please don't let him befriend you people. Ya wuce tsammanin ka. Player ne sosai, ya sha playing heart na 'yan mata. At last kuma ya rabu da su bayan ya cuce su. I beg if you sir, don't let him do that to Didi. You are the only one that will make her believe to what I'm saying. Har ta gama wani irin kallo na rashin fahimta yake mata. Kana ya ce, "I don't get what you are trying to say." Har yanzu kuma cikin bakin cikin raina hankalin da yake mata ta ce, "I know you might not believe me, not to talk of all the family members, but abin da nake so ka sani, you are so called be Jijaji is a rapist. Okay, rapist Umaliza. Okay, rapist Umaliza player ne na ƙarshe kuma. You have to do something fast to stop him from hurting your sister. All even thought she loves him so much, but ka yi yadda dai za ka cece ta, saboda you are the only one that can stop him. I might be of help if possible. I might be of help if possible. Stop. Ya katse ta cikin ɓacin ransa da ɓata da bata taɓa gani ba. Idanunsa har sun kaɗa sun yi ja. Ya ce, "I never thought you could be denouncer as this. What is your problem, eh? Me kike kuma nema da har sai kin rusa farin cikin my only sister?" Ya girgiza kai. Ba sai na yi mamakin ki ba, saboda akwai irin ku da yawa waɗanda idan an musu rana sai su dare. Tell me, me ya taimaki da ta cancanci sakayyan nan? Kina mata bakin ciki ne kan ci gabanta? Ya matso dab da fuskar ta ya ce, "I will never let you get into her nerves. Stay within your limits. You want money and you have gotten all you wanted. So what did you want more? Her happiness, eh? You will never have it. Stay away from our lives. Saboda duk wanda ya shiga ramin Aliya bana barinsa, ballantana ke da kika zo from nowhere. Ta kuma taimake ki, but ke all you want from her shine farin cikin ta. Kuɗin da bai san adadin su ba ya zaro ya wurga mata a fuska tare da cewa, "This is all you ever wanted, eh? Take it and get away." Sake da baki ne take kallon sa. Sake da baki ne take kallon sa, totally speechless, idanunta har ya cika da kwalla. Ta girgiza kai cikin takaici da sanyin murya. Hawaye na zuba mata ta ce, "Wow, you tell me, what will I gain in na yi hakan? Tell me, tell me, who the hell am I in ne sanadin rugujewar farin cikinta? Me ya laifina in na kuɓutar da ita daga hannun wanda ya so lalata min rayuwa?" Cikin tsawa ce, "Tell me, me ya fault dina in na tsiratar da ita daga faɗawan tarkonsa? Wani rashin hankali ne zai kai ni ne ga cutar da wanda ya taimake ni lokacin da nake neman taimako, ta kuma ɗauke ni tamkar 'yar uwarta na jini?" Ta kuma girgiza kai tana kuka, ta ɗago envelope da ya bata ɗazu na salary ɗinta, ta ɗaga daidai fuskarta tana kuka ta ce, "And you think this will make me to disappoint all kind things she had not done to me? Never." Ta wurga masa envelope ɗin a jiki ta ce, "Ba haka nake ba. I quit. To hell with you and to hell with your money." Tana kaiwa nan ta juya kuma abinta ta bar su sake da baki. Har ta yi taku uku ta juyo. "And one more last word. Save Didi, because she will always be my beloved sister. Bad is bad. You can't justify evil." Tafiya take tana kuka sosai don ba ƙaramin namijin ƙoƙari ta yi wajen masa maganganun nan ba. Ga wani sansa da take yi, amma kuma haka ta daure, ta san ta riga da ta yanke komai tsakanin shi kenan, daga yanzu ba za su sake zama guri ɗaya ba. A haka ta tari a daidaita sahunta ta shige tana kukan da ko rabuwanta da mamanta ba ta yi shi ba. Yana kallon ta har ta tafi, ya kasa kuma tsinana komai a gun. Nadama abubuwan da ya faɗa mata ne yake yi. Why did not he thought of all this? Shikenan, has she gone forever? Has she gone forever? Bai da amsa. Kasa kwakwaran motsi yayi na nadama fal a rashi. Babban tashin hankalin barin aikin da ta yi. And what will he tell Didi if he comes to know about all this? What will he tell her? Haka nan a gurin ya gudu ya tafi ya bar kuɗin, ya fisgi motarsa a tsiyace. A halan ne da kuma isowarsa yanzu ya tattara yana mai masa magana, amma ina, hankalinsa ya gaba. Da isar Adina gida babu kowa a sitting room, wucewa room ɗin nasu ta yi. Sanda kuma ta gama ɗarkar kukanta har idanunta suka yi luhu-luhu, ta gabata da mai lallashi ya sanya ta share hawayenta.
Shikenan fa, wataƙila ba za ta sake ganin shi ba. Har bayan magariba sannan Afiya ta dawo, all exhausted kuma, don a ranar ne suka gama exam nasu. Daga ganin Adina ka san ba lafiya ba. Tambayar ta ta hauyi bayan kuma sun yi sallah, ba ta ɓoye mata komai ba illa son da take masa. Babu abin da Afiya ta iya cewa illa Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Anta Asiya ce ta shigo ɗakin don jin me ya faru. Ba su ɓoye mata ba, ba su ɓoye mata komai ba. Ta jinjina lamarin sannan ta goyi bayan Adina. Amar kuwa ya sha tsinuwa. Anta Asiya ce ta ce, "Kin sauke nauyin da ke kanki tunda kin faɗa masa. Idan kuma ya yi tunani ya yi bincike shi kenan. Allah ya kyauta." Hawaye gangaro wa Adina ɗin, ta ce, "Anta Asiya, gani nake yi ma kamar komai laifina ne. Da tun farko bakina bai ja min ba, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba sai Aliya ta fita daga hannun azzalumin nan." Anta Asiya ce, "Baki da laifi Adina, komai muƙaddari ne. Addu'a mu shine Allah ya sa kar su zarge ki, su yi bincike su gano komai." Haka dai Anta Asiya din ta bata baki, amma cikin zuciyarta kuma Adnan take tunawa, ga wani sansa da take daɗa fuskarta. Haka dai babu in ba haka Anta Asiya ta ce, "Ku shirya kayan ku, we are leaving to Komo gobe in Allah ya yarda. Mamman ku ta ce wai grandparent naku na son ganin kuma it is urgent, amma ita ba ta ƙasar." Afiya ta ce, "Oh mamma, ɗazu mun yi waya bata kuma sanar da ni ba." Haka dai suka yi ta tattauna akan maganganun, banda Adina ɗin da ta yi zugum tana bin su da idanu. Iya abin ranar da ma ta wuce, iya abin ma a ranar da ma ta wuce ƙauye gun jikarta da ta haihu. Afiya kuma ta samu ƙarfin gwiwa ne haɗa musu kaya. Ita kuwa Adina wani zazzaɓi ne ya lulluɓe ta. Ta rufe da bargo tana kuma hawaye. Tun Afiya na bata haƙuri har ta gaji ta daina. Ita bata ga dalilin kukan ba, bata taɓa ganin kuma Afiya cikin, bata taɓa ganin Adina ko cikin irin wannan yanayin ba. A Tahir Mansion, tun bayan komawar Adnan, jiki duk a sanye, ya rasa me ke masa daɗi. Rabuwarsu bai masa daɗi ba. Bayan fitowarsa ne daga wanka ya zauna bakin gado tare da ciro box ɗin da za su ɗazu ta sa abin ya yi a gaba yana kuma kallo. A hankali ce kamar tana gabansa. Ƙoƙari take yi ta fizge kanta ta kasa. Tana ta ihu tana neman taimako, amma Amar ya riƙe tsatsam ya ƙi sakinta, sai janta yake. Kamar daga sama ya hango ta tana miƙa mishi hannu alama ya taimake ta, amma kafin ya ƙarasa gun Amar ɗin ya tura ta wani makeken rami. Da mugun gudu ya ƙarasa bakin ramin yana mai kiran sunan nata. Bai kula Amar da ke dariyar shaƙiyanci da mugunta ba. Da sauri ya ƙarasa gun ramin yana kuma kiran sunanta tare da leƙawa. Ganin ta yayi alamar ta riƙe wani reshen bishiya. Hannu ya miƙa mata, amma ina, hannun ya ƙi kaiwa. Da ƙyar sanda ya sanya rabin jikinsa a ramin sannan ya iya riƙo hannun nata. Murmushi wanda kuma bata taɓa yi wa wani mahaluki ba ta masa. Already ashe an caka mata wuƙa ne, jinin da ya gani ne a ɗayan hannun nata da ta riƙe shin ciki. Lumshe idanu ta fara a hankali. Cikin masifar tashi hankali yake cewa, "Please don't do this, Adina. You have to fight. I need you. You can't just go and leave me all by myself. I just can't live without you. I just can't live without you. Please don't go." Hannunta da kuma ta tattara ta fara zarewa cikin nashi ne ya tabbatar masa ya da gasken ne tafiya za ta. Jikinsa na bari ya ce, "You can't do this, please don't." Bata iya buɗe baki ba illa kuma hawaye da take haɗewa da murmushi. A haka har ta gama janye hannun nata daga nashi yana, "No Adina, no." Ina, har ta faɗa cikin wannan baƙin ramin. Ihu yasa yana, "No Adina, no." Zumbur ya tashi daga mafarkin da ya yi yana kuma salati. Kusan minti 5 tsakani kana ya dawo daidai. "What is happening?" ya tambayi kansa, amma kuma bai da amsa. Dafa kansa yayi. Har a lokacin jikinsa na bari. Duba agogo ya ga ƙarfe 2:23 na dare. Miƙewa ya ɗauro alwala ya fara sallah yana kuma addu'a kan mafarkinsa ya kasance gaskiya. In haka ne, wani abu ne na shirin faruwa da Adina, amma kuma ya ga Amar a dream ɗin nashi. Something is fishy. In ko haka ne, that means Adina was telling the truth, kuma Amar is planning something evil against her. No, no, I can't let anything happen to her. Ya kamata ya yi bincike sosai akan komai.
To me yake shirin kuma samun Adina? Bai da amsa. Me ya sanya kuma ya damu sosai? Kuma har da cewa kar ta tafi ta bar shi, kuma har da kalmar ma da bai taɓa faɗa wani mahaluki ba a rayuwar shi, wato "please". Me hakan yake nufi? Wani zuciyar nasa ya jefo masa shakuwa. Girgiza kai, a'a, that is not impossible. Haka ya ta tunane tunane, bai rintsa ba sai kuma dab da asuba, sannan bacci ya sake ɗauke shi. Ranar da ya je ATC bai iya aikata komai ba sai tunani. Tun zuwansa da ya yi tozali da ciya nata, sai yake ganin kamar ta ne masa gizo. Rantsa idanunsa ya kana ya shige ofis nasa. Ko da ya shiga, Alan ne ya kawo komai, bai fahimci komai da yake cewa ba, ya ce masa ya fita. Azima na shigowa ya ce mata ta fita, bai san magana a lokacin. Cike da mamakinsa take ta fice. Shi da yake bawa aikinsa muhimmanci, yau kuma aka san haka. Ba ta yi mamakin rashin ganin Adina ba, saboda dama ta san komai na iya faruwa idan ya juye. Alan kuwa da ya ga rabin abin bai ji daɗi ba kwata-kwata, don ta ɗauki Adina ne tamkar ya ɗauki Adina ne tamkar ‘yar uwarsa ta jini. A ranar dai Adnan wuni ne cikin tashin hankali da mugun kewar Adina, don sai gizo take masa, wani sa'in kuma cikin masifa, wani sa'in kuma cikin sanyinta. Ko laptop ne gabansa, hotonta ne kawai ke masa gizo. Jan screen ɗin yayi da azahar kuma ya bar ATC ɗin sanadiyar wani irin ciwon kai da yake fama da shi. Da isarsa gida, bayan ya yi all necessary things da ya kamata ya yi wa Aliya ya yi, Aliya ce ta shigo room ɗin ɗauke da lunch nasa. Kallo ɗaya ta masa ta gane yana cikin damuwa. Zama ta a gefensa bayan ta ajiye tiran, ta ce masa, "What is wrong, Choti?" Kallon ta ya a tsanake, kana ya ce mata, "Kuch nahi." Kallon tuhuma ya mata ta masa, "Yaushe ka fara ɓoye mini damuwarka ne?" Dan sake fuskar sai yana kuma ƙoƙarin ɓoye damuwar ta, sai ya ce, "Nothing that much, Didi. Stress ne kawai kurum na office ne yana kuma bani ciwon kai." This is the first time da Adnan ya yi ƙarya in the whole of his life. Nodding kai Aliya ce ta ce, "Allah ya mana jagora, dear." Za ta fara serving nasa ya ce, "No, Didi, I'm okay." Yar rara ta watsa masa ta ce, "I guess you aren't serious." Ya ce, I'm Didi. Kallonsa kawai take yi, not take not believe what he was saying. Seriously ta ce, "What is wrong with you, Choti? You have not been eating tun jiya." Dan murmushi yayi kaɗan. "You why worrying yourself, eh? Why should I? Why are you starving yourself?" Dan murmushinsa yayi ya ce, "You should at least let me finish, Didi. Na ci abinci on my way back." Staring at him, still not believing what he was telling her, ta ce, "A ina?" "Restaurant," ya bata amsa a taƙaice. Ta san sarai he was kidding her. He was kidding her. Among all people, wai Adnan ne zai ci abinci a restaurant? A Gombe for that matter, that is not possible. Tura baki ta yi ta ce, "I know. If only Dina is here, she will have forced you eat something." Tunda ta ambaci Dina ɗin, ya ji zuciyarsa ta buga, ya kasa cewa komai. Aliya ta katse sa, "Yauwa Choti, I have been willing to ask you this since. What is wrong with Dina's phone? I have been trying to her line, but aren't going to jiya. Hope all is well." Ji ya yi tamkar saukar aradu a maganar tata. Shiru ya yi, not hoping to say anything. If only ta san ya fita ma damuwa, da hakan ta ba ta ce masa, da hakan da bata ce masa komai ba. Ta kuma cewa, I'm talking to you." Haɗa rai ya ce, "How will I know, Didi?" Ta ce, "Ka ji mini, aren't you always together?" Shiru ya yi still, yana ma ya ma miƙe zumbar zai babban dan ta fasa taban da yake ransa.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki.